يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya Sunna da ke Tudun Wada a kan titin Dallato Road, birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin ko karatun tarihin Hazal Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato tarihin farin jekada a cikin wannan littafin na Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. A yau ranar Lahadi muna 7 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 29 ga watan 1 shekara ta 2023. Wannan kuma shine majalisinmu na 9. A yau za mu tashi daidai gabar da ke magana akan ma'ishatuhu alaihi salatu wassalam qabla al-bi'tha, wato rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a aiko shi matsayin annabi manzo. Malaci lam yarith alaihi salatu wassalam min walidihi shay'an, bal wulida yatiman a'ilan fasturdi'a fi Bani Sa'ad. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai gaji wani abu daga mahaifinsa na dukiya ba. Mahaifinsa bai ban masa wani tarin dukiya ba. Bal wulida yatiman, ko da ma aka haife sa yana matsayin maraya, mahaifinsa ya riga ya rasu. Ailan kuma yana talaka, baya da kuɗi. Fastur a fi Bani Sa'ad, sai aka shayar da shi a cikin ƙabilar Banu Sa'ad, kamar yadda bayani ya gabata a baya. Walamma balaga mablagan yumkinuhu an ya'mala amalan kana yar alghanam ma ikhwatihi min ar-rada'a fil badiyati, wa kadhalika lamma raja ila Makkata kana yar'aha li ahliha ala qararit, kama zakara dhalika al-Bukhari fi sahihihi. Malaci a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam balaga mablagan, ya kai wani matsayi, wani mataki wanda yake yumkinuhu an ya amala amalan, yana iya yin wani aiki, ya fara wato kaiwa, ya kai saurayi. To kana yar alganam ma ikhwatihi min ar-rada'a fil badiya. Abu na farko da ya fara yi shine kiyo na tumaki da awaki a can ƙauyen da aka wato shayar da shi, aka rene shi cikin ƙabila ta Banu Sa'ad. A wannan ƙauyen can ya je ya fara yin aikin kiyo. Wa kazalika lamma raja ila Makkata, haka ma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin Sahih Bukhari, ya ce ma min nabiyin illa ra'al ghanama, ya ce babu wani annabi da Allah ya aiko face ya yi kiwon dabbobi, ƙananan dabbobi, tumaki da awaki. Qalu, masu suka ce wa anta ya Rasulallah, ce kai ma ka yi? Ya ce wa ana ra'attuha ala qararitin li ahli Makkata, ai na yi kiwo a Makka, ana bani wani abu da nake amfani da shi ina tafiyar da rayuwata. Mala ya ce wujudul anbiya fi halati tajarrud an dunya wa mashaghiliha amrun la budda minhu. Annabawa su samu kansu yanayi wanda yake ba su da abin duniya, ba masu kuɗi ba, To al'amari ne wanda yake lalle ne tabbas akwai buƙatar hakan ya kasance. Saboda me? Abu ne wanda zai iya shagaltar da su a cikin al'amuran rayuwa. In suka kasance suna tarin kuɗi, to zai ɗauke musu hankali ko ya ɗan kawo musu wata tangarɗa ga abin da ya shafi harkar ibada da kuma da'awa. Alhaku mutakathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamu. Alhaku attakathur, alhaku ƙoƙarin tara abin duniya, zama wasu masu kuɗi ya shagaltar da ku daga lahira. Abubuwa da yawa da ya kamata ku yi ba ku yi ba, abubuwa da yawa da ya kamata ku bari ba ku bari ba. Hatta zultumul maqabir, har sai da mutuwa ta zo ta riske ku. Sai ga shi cewa alhaji wane ai Allah ya gafarta mashi, ƙarfe kaza za a yi sallah. Wani rabul wane ai ya yi haɗari jiya an ka rufe shi. To yanzu mutum gaya can an kai shi kabari, to lokacin ne yanzu zai ringa ya wailata, ya wailata, kai cona da na yi kaza, da na yi kaza. Saboda mi? Tarin abun duniya. Wato talauci baya da daɗi, amma zama hamshaƙin mai kuɗi shi ma baya da daɗi. Idan ka zama wani mai kuɗi na gaske, to ko ɗaukar waya kaɗai sai ta zama azaba wurinka. Hulɗa, ganin tattaunawa da mutane, sauraron ne sai ya zama wata musiba wurinka. Jiyan nan da yamma nake magana da wani yayana yana zaune Abuja, ya zo sai muka yi magana wani minista, wani manya daga cikin ministocin ƙasar nan, abokin shi ne. Sai muke magana da shi, sai ce ai haɗuwar da suka yi ƙarshe ya same shi ofis, ya je yana jira a ba wannan ya shigo, wannan ya shigo, ga alamun ba zai gan shi ba. Sai da dai ya yi ta mahaukaci sannan ya samu ya shiga ya gan shi. Ya ce wala ko da ya shiga ya same shi ya ga galla, ba sakuce ya san galla ai ko? Galla na fitowa a idon shi, ma'ana hawaye. Shi on ka ɗaya lafiya? Ya ce wallahi wani na gaji, ina cikin bala'i, ganin mutane ya ishe ni. Minista ne. To amma kai talaka da ka ga mutum cikin mota ya sa AC cikin babban mota da gasa, kasuwa ne sun haye. To ai ba haye ba, gudun ake mi mutum ya faɗo. Idan ba duk wanda ya haye ba ne ke saukowa da kanshi ko wani faɗowa yake yi. To kaga akwai matsala. In ka faɗo kai ya kare ko wuya ko tsara ko hannu, an samu matsala. Saboda haka tarin dukiya ba zaman lafiya ne ba, kun ba hutawa ne ba. Sannan bugu da ƙari, lahira akwai hisabi. Yanzu Zaidu da Amru, ko mu ce Hassan da Husaini, in ɗayansu mai kuɗi ne, multibiloniya ne, ɗayansu kuma sai a hankali ɗan wanda aka ci ake nema. Idan suka yi aiki iri ɗaya a duniya, in aka je talakan nan sai ya shiga aljanna da shekaru ɗaruruwa kafin a ganwa mai kuɗin nan hisabi. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Ranar da za a yi hisabi, rana ɗaya tana kwatankwacin shekara 1000 ta duniya. To wani mai kuɗi zai tsaya ya tsaye wajen shekara 50 ana mai hisabi, wani shekara 200, wani 500, wani 800, gwargwadon abin da mutum ya tara. A lokacin da shi kuma talaka cikin sati ɗaya ko wata ɗaya ya yi passing out. Allah sanya mu ciki. Saboda haka tarin duniya ba wai shine Kawai ba Allah samu cikin talaka, Allah samu wani za mu shiga aljanna kai tsaye. Na'am, to shine nan malam ya ce amrun labudda minhu li'annahum law wujidu agniya, domin da annabawa sun samu kansu matsayin masu kuɗi, masu tarin dukiya, da alhathumud duniya wa shugilu biha an sa'adatul abadiyya, to da duniya ta ɗan ɗauki hankalinsu ko yaya, sun ɗan shagaltu ko ta yaya ne daga yin shiri da tattali na abin da za su yi na lahira. Tana yawa wani zai ce kai, matsayin annabawa ma duniya na ya shagaltar da su, ai suna da matsayi wurin Allah, ba wanda kai su matsayi wurin Allah, amma mi mutane ne, bayi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana an ba shi wata riga mai zane mai kyau, ya zo ya yi sallah, yana gama sallah shi gida sai ɗauko ta ya yi kama wa ita. Eh, Abu Jaham ya ce ku kai mai ku ce ya bani riga, misali kamar ka ce ya aiko man yadi ɗan Madina. Ce me ya faru? Ya ce ta shigaltar da ni daga sallata, ina kallon haka riga fa, ina ga kayan gida da duk a gari ana magana shi, kana hau motoci iri kaza, kana kaza, sai cewa baka da hutawa. Shi yasa so da yawa ma in mutum ya kai babba a siyasa ko a kuɗi ko wani abu, waɗansu lokuta ko bacci bai sai ya sha ƙwaya, don baya yin bacci. Abubuwa sun mai yawa, zuciyar tana kallon kaza, ƙwaƙwalwa tana lissafin kaza, yana jin baccin, yana jin gaje, yana jin wahala, amma baccin baya zuwa. Mala ya ce wali zalika, saboda wannan, tara jami'ar shari'ar ilahiyya, dukkanin shari'o'i addinin da Allah ya saukar daga sama, muttafiqatun ala istihsani zuhud fiha wattaba'ud anha, dukkansu sun zo da nuna cewa ya kamata a guji duniya, bai kamata mutum ya wato karkata zuwa ga duniya ba. Abin da ake ce mu az-zuhud shine ka nemi halal, idan ka nemi halal kuma sai ka ci shi kadaran kadahan. Allazina za anfaqu lam yusrifu wa lam yakturu wa kana baina zalika qawama. Kakka ɗauki rayuwa ta taraf cewa kai kullum first class abu za ka yi sai mafi matsayi. A'a, ka yi abu tsaka-tsakiya. Ba ana nufin zuhudu wai ka daina sa riga mai kyau ba, ka daina cin abinci mai kyau ba, shine zuhudu. A ka nemi halal kuma ka gudanar da shi tsaka-tsakiya yadda Allah yake so, shine zuhudu. Mala ce wa halul anbiya is-salifina a'zamu shahidan ala zalika. In mutum ya karanta tarihin annabawan da suka gabaci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to tarihin su shi ta ce shaida babba mafi girma akan wannan abin da muke faɗa. Fakana Isa alaihi salatu wasalam asadun nas fi duniya. Annabi Isa ya kasance shine mafi gudun duniya cikin mutane. Wa kadhalika kana Musa alaihi salatu wassalam wa Ibrahim. Haka shi ma annabi Musa da Ibrahim sun kasance suna gudun duniya ƙwarai da gaske. Wa kanat halatuhum fi sigarihim laysat si'atun. In ka karanta tarihin annabawa za ka ga lokacin da suka taso suna yara a gidajensu, ba su taso gidan manyan gidaje masu kuɗi ba. Misali annabi Musa alaihi salatu wassalam, wani gida ya taso? Ko da ya taso ma ana kashe me? ‘Ya'ya maza a rayar da me? ‘Ya'ya mata. Gidan mahaifinsa baya cikin state council ko national council, balantana a kitsa da shi ko a yi wani abu da shi. Gidan talaka yake. Shi yasa lokacin da aka haife shi, mahaifiyar shi ta shiga cikin me? Damuwa da tashin hankali. Sai Allah ce mi? Wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idha khifta alaihi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani Inna raduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. To me faru? Faltaqatahu ala Ibrahim alam fir'auna laykun lahum aduwan wa hazna. To bayan an karɓe shi, inda za ka gane cewa ba su da hali, me aka yi? Ita aka nema ta shayar da shi, aka biya ta. To haka halin annabawan Allah alaihi musallatu wassalam ya kasance. Mala ya ce bal kulluhum sawa, dukkanin annaba za ka ga tarihinsu yanci sun taso gida ne na talakawa, su ba masu kuɗi ba, su ba sa da cikin mala'u, manya-manyan mutane masu matsayi. Tilka hikmatun baliga atharha Allah ala anbiya'ihi li yakunu namuzajan limuttabi'ihim fil imtina'i an at-takalib ala dunya wa ittihafat alaiha. Mala ya ce wannan wata hikima ce wata kai matuƙa akan annabawan Allah salawatullahi wa salamuhu alaihim, domin su kasance na muzajan, wani misali, wani samfuri ga mabiyansu ta hanyar rashin karkata ga duniya da kuma rashin wato nime da duniya wurin zama. Wa zalika sababul albalaya wal mihan, domin ɗaukar duniya wurin zama da bata muhimmanci shine babban dalili na dukkanin waɗansu jarabawoyi da waɗansu musibu da bala'u'uka da suke faruwa. Ina jin 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa, su ne akbar shahid ko? Yanzu kidnapping da ake yi, in an ɗauke mutum an je daji, me ake cewa kawo? Kuɗi. Ba neman duniya ne ba? Neman duniya ne. Siyasa da ake fara a ce yara suna ɓata ba a gansu ba, me ake zuwa a yi da su? Tsafi. Saboda a yi mi? Samu kuɗi, a samu mulki. To samun duniya da neman ta da shagaltuwa da duniya shine sababi na duk wani bala'i da musiba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ya ce law kanat duniya tazinu janaha ba'ud, da duniya ta kai matsayi tana da daraja wurin Allah maɗaukin sarki wadda ta kai ta fiffiken me sauro, to da kafiri bai samu kofi ɗaya na ruwa ko abun nan ɗaya na ruwa ya sha ba. Amma za ga ungoku kafiri da babban gida yana hawan babban mota ko kai ku kana rigima da shinkafar da za ka sau. Saboda me? Duniya ba komai ba ce wurin Allah. Inna Allah yu'ti duniya liman yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah yana bayar da duniya ga wanda yake so da wanda baya so. Wala yu'ti dina illa liman yuhibbu. Amma Allah baya ba kowa addini. Ka kasance musulmi mai riko da addini, mai ƙoƙarin fahimtar sunna, mai karatu, to sai idan Allah yana son ka. Allah ya sa mu cikin waɗanda yake so. Mala ce wa kadhalika ra'ayatul ghanam, haka kuma wato kiwo na dabbobi da ya ƙanana. Fama min nabiyin illa ra'aha kama akhbara an zalika as-sadiq al-masduq fi hadisin lil Bukhari. Babu wani annabi face ya kiwon ƙananan dabbobi kamar yadda mai gaskiya abin gaskantawa ya bayar da labari a hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito. Wa hadha aidan min balighil hikam, wannan shi ma yana daga cikin hikimomi da suka kai matuƙa. Fa innal insana izastar'a al-ghanam wa hiya adaful al-baha'im. Idan ɗan adam ya kasance ya yi kiwo, ya zama makiyayi na ƙananan dabbobi wanda yake su ne dabbobi mafi rauni, sakana qalbahu ar-ra'afatu wal lutf ta'tifan, to zaka ga zuciyar shi ta kasance mai taushi, mai sauƙi. Fa idan taqala min zalika ila ra'ayatil khalqi, bayan nan idan ya kasance ya samu wani shugabanci, ya zama wani basarake ko an zaɓe shi a wani mulki na siyasa, to kana lima hazzaba awwalan min al-hiddati at-tabi'iyya wa dhulmu al-gariz Sai ya kasance wancan abin da ya samu, training ɗin da ya samu ta zuciyar shi ta kasance wannan kaushi da tsanani da ke ga zuciya da kuma zalunci wanda duk ɗan adam yake ɗauke da nau'in shi, illa man rahimallahu. Domin Allah ce wa hamala hal insan ko innal insan kana zaluman jahula. To duk ɗan adam akwai wannan sifofi biyu tare da shi, sai dai su yi yawa ko su yi kaɗan, gwargwadon tarbiyya da ya samu da ilimin da ya samu da kuma aikin da yake yi. Amma jahilci da zalunci suna tare da kowane ɗan adam. To fa yakunu fi a'dalil ahwal, sai wannan ya sa ya kasance cikin yanayi mafi daidaituwa, mafi kyawo, wanda zai ba wani mai haƙƙi haƙƙinsa. Za mu ga lamba ta uku ko? Sheikh Usaimin ya ce inna hadha shay'un mushahidun, wannan abu ne da yake tabbatacce wanda suka ga makiyaya suna iya tabbatar da wannan. Anna ru'atul ganam alyanu quluban wa altaf wa ar'af, cewa masu kiwon ƙananan dabbobi suna da taushin zuciya, suna da sauƙin lamurra. Bi khilafi ra'atul ibil, saɓanin masu kiwon me raƙuma, fa innahum ashaddu ghilzatan wa jafa, domin sun kasa musu mutane ne masu kaushin zuciya wanda kuma ba su barin takwana. Akwai ƙauyanci tare da su da kuma iya mayar da magana. Kama ja a zalika anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, wani manzon Allah ya ce as-sakinatu fi ashabil ghanam, natsuwa da tausayi yana tare da makiyayan ƙananan dabbobi. Aw qala fi ru'atil ghanam, ko kuma ya faɗi lafazin cewa dai masu kiwon ƙananan dabbobi. Wal ghilzatu wa shidda fi alfaddadina ashabul ibil, in kana neman kuma kaushin zuciya da tsanani, to yan kasa masu kiwon raƙuma an kai ƙarshe. Malai ce fali zalika kana min hikmatillahi azza wa jalla anna jami'al anbiya ra'awul ghanam liya'rifu kayfa yudabbirunaha wa kayfa yusarrifunaha wa kayfa yamna'unaha amma yadur. Saboda wannan hikimar sai Allah madaukakin sarki ya kaddara cewa dukkanin annabawansa sun yi kiwon ƙananan dabbobi domin su san ta yaya za su gudanar da wannan dabbobin, ya za su tafiyar da su, sannan kuma ya za su kange su daga abin da zai cutar da su. Wa kaifa yatlubuna laha ma yanfa, ta yaya za su iya nema masu abin da zai amfane su. Ma'as sakinatin lati menene yalqiha Allahu azza wa jalla fi qulubir ru'atil ghanam. Malace duka wannan tare da natsuwa da tausayi da Allah maɗaukin sarki ya sanya a cikin zukatan masu kiwon ƙananan dabbobi. Imam Tirmidhi zai rawaito shi, Sheikh Albani kuma ya inganta hadisi. Malaci walamma shabba alaihi salatu wassalam kana yattajir. Yanzu malam ya faɗi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙarami ko? To yanzu kuma ya girma ya zama saurayi. Me yake yi? Kasuwanci yake yi. Wa kana sharikuhu as-sa'ib bin Abi Sa'ib, abokin kasuwancin shi wani suka yi haɗaka shine Sa'ib bin Abi Sa'ib. Wa zahaba bi tijarati li Khadija radiyallahu anha ila Sham ala ju'ilin ya'khuzuhu, a cikin nau'in Sham domin na Khadija kasuwanci kamar yadda ya gabata ko. Walamma sharafat Khadijatu bi zawajihi, a lokacin da na Khadija ta yi kwaɗayi, ta yi shawa, ta buƙaci ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana za ta yasar, ta kasance mace ce mai abin hannu. Amila fi maliha wa kana ya'kulu min natijati amalihi, sai ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, an jafi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Sun yi aure kuma yana tafiya kasuwanci da dukiyarta, ba zauna ya tana ciyar da shi ba.
Kamar yadda mijin hajiya yake yi. A'a. An karɓa kasuwanci duk da yana mijinta yanzu ba kawai haka za a zauna ba, a'a. Yadda aka tsara za a yi kasuwanci, ga kaso na ga naki. To haka yayi, in ya je cikin kason shi ki ɗauka ya lalurorin shi, ya yi na iyalin shi. Duk lokacin ka zama mijin hajiya, to sai ka kuma mijin ta ce ko? Mala ce wa haqqaqa Allahu mamtanna alaihi bihi fi suratul duha. Allah ɗaukin sarki sai ya tabbatar da abin da yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gorinsa a cikin suratul duha, ya ce alam yajidka yatiman fa'awa wajarka dalan fahada wajarka ailan fa'agana. Allah ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin ban same ka a matsayin maraya na sanya ma mafita ba, na baka waɗanda za su kula da kai, ka samu kulawa ta musamman? Ashe ban same ka ka shiga cikin ɗimuwa ba, na ɗora ka akan tafarki? Ashe ba kai ne wannan talakan ba wanda baya da komai, sai na wadatar da kai? Yanzu abubuwa nawa Allah ya mai gorin su? Abubuwa uku. Ya sami shi matsayin maraya, ya sami shi matsayin wanda ya shiga cikin ɗimuwa, kuma ya sami shi matsayin talaka wanda baya da abin hannunsa. A baya mun yi maganan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mutuwan mahaifinsa ko da yadda aka shayar da shi da mutuwan mahaifiyarsa da makamantansu. Wa zai gaya mana matakan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau na maraici lokacin da mahaifinsa ya rasu, da lokacin mahaifiyarsa ta rasu, da lokacin da aka tafi shayar da shi, da ina ne aka shayar da shi, da sunayen matan da suka shayar da shi, sannan kuma da wanda suka riƙe shi bayan ya gani suka kula da shi? Duk wanda ya gaya mana wannan shi ma zai samu littafi kamar yadda su Malam Nura na Makka na zo musu littafinsu. Na'am. Daga hannu mutum zai bayan dalla-dalla, ba nukewa za ka yi ba. Na'am. A banda mallamai, a almajirai. Na'am. Ga alama dai ba wanda zai ci wannan. Malaman tafsiri, malaman balaga suka ce a cikin wannan jerin gwanon ayoyin akwai abin da malamai suke ce ma al-muqabala al-latifa a cikin ilmul badi'. Domin Allah ya ce alam yajidka yatiman fa'awa. Aya ta biyu gaba sai ce wajarka ailan fa'agna. Tuna akwai muqabala al-latifa wadda yake tana nuna me? Tana cikin lata'iful ilmul badi. Bayan Allah ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abubuwan guda uku, kuma sai ya umarce shi da abubuwa guda uku, cewa amma yatima fala taqhar, wa amma sa'ila fala tanhar, wa ma bi ni'mati rabbika fahaddith. Bayan ya gora mai abubuwa, goranta mai abubuwa guda uku, sai ba shi umarni kuma uku. Ya ce shi maraya fala taqhar, karka rinjaye shi, karka zalunce shi, karka yi ko'in kula da shi. Wa amma sa'ila fala tanhar, shi kuma mai tambaya karka kwatse shi, ka muzanta shi, karka yi mai haka. As-sa'il nan malamai suka ce duka guda biyu, mai bara ko kuma mai tambaya ta addini. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, dangane neman ubangijinka kuma ka bayar da labari, ma'ana ka gode ma ni'imar ubangijinka sannan kuma ka bayar da labarinta.
Amfanin wannan shine idan Allah ya sa ka zama wani abu, wani hamshakin mai kuɗi ko wani babban ɗan siyasa ko wani babban basaraki, to tuna inda aka fito baya zai taimaka maka tausaya ma talakawa, ka jawo su jikinka, sannan kuma ba za ka yi musu girman kai da isa da alfahari ba. Amma rashin tuna bayan to duk zai haifi wa'annan abubuwan guda uku. Ai ban manta da hadisin manzo Allah ba ko? Da mutane guda nawa? Uku. Dawa dawa. Eh? Da mai sanko da kuturu da makaho. Sauran guda biyu me suka yi? Sun manta da halin da suka fito, sai suka faɗi jarabawa ko? Na ukun fa shi kuma ya yi itirafi, ta haddasa bi ni'matillahi. Shi yasa a nan wurin malaya maganganu masu kyau cewa duk lokacin da ka ga maraya to nazzil nafsaka manzilatahu. Da ka ga maraya cikin wani yanayi na talaka, to sai ka hararo ma zuciyarka, ƙwaƙwalwarka ta kawo ma cewa yanzu da kai ne wannan marayan, wani yanayi za ka ji, wani hali za ka samu kanka. To sai wannan ya sanya ka so shi, ka tausaya mashi kuma ka taimake shi. Idan wani ma sallama ya ce, Alhaji wallahi abubuwan nan ba daɗi, jiya duk ban kai abinci gidana ba, har yanzu na an gama sallar la'asar komai ba a ci gidana ba. To abu na farko sai ka hararo ma zuciyarka cewa yanzu da kai ne matsayin wannan mutum, wani hali za ka samu kanka. To sai zuciyarka ta kariya, sai ka maida ma Allah al'amarin, sai ka iya taimaka mai, kuma ba za ka yi mai gori akan taimakon da za ka yi mai ba. Don ka san cewa me wa atuhu min malillahi allazi atakum, ka ba shi ne cikin duke da Allah ya baka ajiya. Ajiya ce aka baka, idan baka bayar ba ɗayan biyu, ko ta tafi ko kai ka yi me, ko kai ka tafi. Kuma kaga wannan so da yawa babu wanda a unguwarsu bai ga tsohon mai kuɗi ba ko? Za ga wanda ya kyautata ya taimaka yana da mutunci da girma a cikin mutane, kuma ana faɗa alkhairansa. Wannan kuma lokacin da ya samu daga shi sai matan shi da 'ya'yan shi, daga kuma abin me, abin magana, abin izgili, ba mai tausaya mai. To haka rayuwa take. At-tahaddus bi ni'matillahi shine kai amfani da ni'imar yadda ya kamata, kuma ka riƙa tuna baya. Wannan shine babban abin da ke sa masu kuɗinmu da 'yan siyasanmu da ma'aikatanmu manya na gwamnati da sarakuna suna samun girman kai da jiji da kai. Duk wanda aka tashi tare ana kwana ɗaki ɗaya, wannan ya sa riga wannan, wannan ya sa riga wannan, kila gidansu ma ba abinci ba, ka je gidan su wani a ci abinci, to baya son su yi kusa da shi, dan ganin yake ba su ɗauka shi da wani muhimmanci ƙwarai, sun san inda an ka fito. Kare ya samu wanda yanzu ka gan shi da sun gan shi hannu sama hannu ƙasa, to bai san cewa lokacin da ya rasa ba ina zai koma? Wurinsu zai koma. Saboda haka yana da kyau mu yi amfani da wato wannan koyarwar, za ta amfani matuƙa ƙwarai da gaske. Mala ya ce hadahu Allahu lil kitabi wal imani wa dini Ibrahim alaihi salatu wassalam. Da Allah ya ce wajarka dalan fahada, Allah ya shirya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne akan me? Akan littafinsa da imani, shine aiki na gari ta hanyar tafarkin addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kalmar dalala da ya ce wajarka dalan tana zuwa da ma'anoni da yawa. Dilala amma ko khasa. Kafiri batacce ne ko? Fasiki batacce ne, jahili batacce ne. San tana zuwa da ma'anar kuma ɗimuwa. Shi sa muka fassara ta nan a haka, domin wasu malaman tafsiri Sun kawo athar daga Abdullahi dan Abbas cewa nan gurin da Allah yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ta garin Makka, sai dimuwa ta kama shi, sai ya rasa gaba ya rasa baya, ya rasa inda zai dawo gida. Fa arshadahu Allah, sai Allah ya maido mai fahimta shi, sai maido da shi gida. Tana zuwa da ma'anan kuma ma'ana mutum ya riƙa fahimtar waɗansu abubuwa kaman ba daidai ba, kaman kisa Annabi Yaqub ko da 'ya'yansa ko me suka ce mai? Inna abana lafi dalalin mubin, ai haira, ba suna nufin ɓatacce ne ba, ma'ana son da yake waɗan nasa har ya sanya ma waɗansu abubuwa baya tsaya fahimci yadda suke tafiya, kuma alhali shi ke kan daidai, su ne me? Su ne akan ba daidai ɗin ba. To shi ne mala ya ce Allah ya shirya da shi wato akan littafin Allah da kuma imani na yin aikin ƙwarai. Domin Allah tabaraka ta'ala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma kunta tarju an yulqa ilaykal kitab illa rahmatan min rabbik. Kai da ɗai baka taɓa tunanin cewa Allah zai zaɓe ka matsayin annabi manzo ba. Wannan rahama ce daga waye? Daga Allah madaukakin. Shi yasa nan malam ya kawo cewa sai Allah ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratal mustaqim siratal lahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Allah ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, kamar haka dai ne yadda muka yi wa annabawan suka gabace ka wahayi, kai ma sai muka yi ma wahayi na ruhan, ma'ana alqur'ani daga gare mu. Ma kunta tadri mal kitabu walal iman, baka taba sanin menene qur'ani ba, baka taba sanin imani da ayyuka na gari ta koyarwa ta shari'a ba. Amma wala kin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina, mun sanya shi matsayin haske wanda zai haskaka ma ka kama tafarki na addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kuma ka shirya da mutane akan me? Akan wannan tafarki din. Thumma auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan tafarkin da addini na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wannan ita ce shine ƙarshen abin da malai faɗa a wannan gaba ɗin ta ma'ishatuhu qabla al-bi'sa, wato rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a aiko shi matsayin annabi manzo. Gaba ta biyu malai ce siratuhu fi qaumihi qabla al-bi'sa. Menene halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'unsa da sifofinsa kafin a aiko sa matsayin wato manzo. Kana alaihi salatu wassalam ahsan qaumahu khulqan wa asdaqahum hadithan wa adahum amana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi kyawun ɗabi'a a cikin mutanensa, shine yafi su gaskiyar zance. Mutum ne da aka sani da gaskiya, ba a taɓa sanin yayi ƙarya ba. Sannan mutum ne da aka sani da riƙon amana. Wa ab'aduhum anil alfuhush wa akhlaq allati tudannisu rijal. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yafi kowa a cikin mutanensa nisantar alfuhush, abubuwa marasa kyau na alfasha, na munkari, na zalunci, duk irin wannan abubuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fasikanci yafi kowa nisantar su, domin su ɗabi'u ne da halaye da suke wato ƙazamtar da mutum, su sa mutum ya kasance mai mummunar ɗabi'a kuma ya baƙi a cikin mutane. Hatta kana afdal qaumihi muru'atan wa akramuhum mukhalatatan wa khairuhum jawaran wa azamuhum hilman wa asdaquhum hadithan wa azamuhum amana. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waye gari cewa a cikin mutanensa shine yafi kowa muruwa, wato yafi kowa ɗabi'u na gari.
Sannan kuma ya fi kowa hulɗa mai kyau da mutane, mukhalada. Duk wanda manzon Allah ya hulɗa da shi, to zai yaba ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah ya fi kowa kyautata maƙwabtaka da mutane. Haka kuma ya fi kowa haƙuri a cikin mutanen da ya tashi. Sannan ya fi kowa gaskiyar zance. Haka kuma ya fi kowa wato amana. Fasammuhul amina lima jama'a Allahu fihi min al-umuri salihati hamida wal fi'alu sadida. Sai ma aka waye gari mutane sun samu suna mai aminu. Saboda me? Saboda wato sifofi da Allah ya tattara tare da shi kyawawa abin yabo da ayyukansa madaidaita masu kyau, ta hanyar haƙurin da yake da shi da gode Allah da yake da ita, wal adalu da kuma adalci a cikin al'amuransa. Kissar ɗora hajjul aswad ta wuce tare da mu ko? Tana mai da manzo Allah take da me? Yake da adalci cikin al'amuransa. Wattawadu, da kuma yadda manzo Allah yake da kankan da kai, baya ɗaukaka kai, baya jin shi wani abu ne, baya wulakantar mutane. Wal iffa, da kuma yadda yake da kamewa, ya baya da tatallu'i akan abubuwan da mutane suke da shi. Kula yana kallon alhaji wane yana da kaza, me zai bani, wani rabulwa ne, ranka ya daɗewa ne. A'a, mazala yana da iffa, yana da ginan nafs, ya wadatu da abin da Allah ya bashi. Wal jawd, kuma gashi mutum mai yawan kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yawan kyauta tare da shi. Washaja'a, kuma gashi da jarunta. Manzo Allah jarumi ne, ba matsoraci ne ba. Ba kai ne da kaji gidanka akwai hana kalle ko ga AK47 ba, da kai da matarka ba san zai fara shiga ƙarshen gado ba. Annabi sallallahu alaihi wata rana a Madina an ji wata ƙara da ba taɓa jin irinta ba. Misali kamar wanda bai taɓa jin tashin bindiga ba, sai bom ya tashi, ya zai ji?
Dole da zama.
Ina tuna lokacin Jonathan, wani bom da ya tashi nan Sokoto, a ina? A Marina da Ungorogo, da ya tashi har can wajen asibitin Murtala, gidan wani dan uwana, sai da fankoki da wasu suka lalace kawai saboda girgizar tashin bom din. To kwatanta irin shine manzo Allah ya ji a Madina da daddare fa, ba da rana ba. Ko da mazaje suka gama shawara suka hito cikin gidaje, sai suka ga annabi ya dawo, cewa ya je ƙarshen gari, ai ya ga abin da kenan. Sallallahu alaihi wasallam. To haka ake son namiji. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Amma ba da ka shaye mota ta abin nan ba sai a neme ka a rasa. Ba a namiji haka. Na'am. Hatta wal haya, da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kunya. In an ce kunya, ana nufin abin da zai sa ba za ka yi abin faɗa ba wanda ya saba mu addini ko kuma al'ada. Ba wai ka riƙa rage murya kana dukawa ba in ka je ka saba wa Allah, ka saba wa al'ada ba. Wannan ba ita ce kunya ba. Hatta shahida lahu bi zalika aladdu a ada'ihi, har sai da mafi lamba ta farko, amma shi ma sai da wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shaida cewa lalle yana da wa'annan kyawawan ɗabi'u. Haythu ya ƙulu, lokacin da ya ce: kada kana Muhammad fikum gulaman hadath ardakum fikum wastakum hadithan wa azamkum amartum hatta idza ra'aytum fi sidghaihi ash-shayba wa ja'akum bima ja'akum qultum sahirun, la wallahi ma huwa bisahir. قال ذلك في معرض الاتفاق على ما يقولون للعرب الذين يهدرون الموسم حتى يكونوا متفقين على قول مقبول يقولونه. Wani lokaci ne Nadar ya faɗi wannan maganar?
A wata ruwaya ta tarihi da Muhammad bin Ishaq ya kawo, Imam Sira wal Magazi, ya ce wanda ya faɗi wannan shi ma cikin zaman da aka yi shi ne Walid bin Mughira. Wannan yana daga cikin asalib, hanyoyi da Ƙuraishawa suka yi amfani da su wurin muƙawamata da'awatar Nabi sallallahu alaihi wasallam, yin fito na fito da kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi domin su dushe wannan hasken, su hana a ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balantana a yadda da shi, kar musulunci ya yadu. Sun ɗauki wajen matakai guda 10. Daga cikinsu shine kasancewar Makka wuri ne na mausim, ma'ana matattara ce, mahaɗa, ana zuwa hajji, ana zuwa umura. Lokacin da suka yi cewa lokacin hajji ya kusa, mutane za su zo min kulli fajjin amik, daga ko'ina. To shine sai aka taru gidan shi Walid bin Mughira cewa to fa watan nan ne baƙi za su fara shigowa, kuma yaron nan Muhammadu ɗan gidan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, kun san mutum ne mai daɗin baki kuma mai hikima tare da shi. Idan muka bari mutawaƙi suka shigo ya haɗu da su, to al'amarinsa fa girma zai yi, zai yaɗu a duniya, mu rasa yadda za mu yi da shi. Dole mu zo mu yi shawara, mu ɗauki matakin da ya kamata mu ɗauka. Sai aka tara manya-manya mala'u, aka yi shawara to ya ya kamata a yi. Matakin wasu suka ce mai ranka ɗaya a garin nan dai duk kafi mu shekaru, kuma kai babban mutum ne, ana girmama ka. Mu kawai abin da muke so shine ka gaya mana me ya kamata mu faɗa, da ka faɗa duk mun amince, shikenan sai ya zama sakula doka, duk shi za a tafi da shi. Ya ce a'a, ai al'amarin Muhammadu ya wuce nan wurin. Ku dai zo mu haɗa tunaninmu, mu yi shawarwari, mu ga yadda za a yi mu fuskanci wannan matsala ɗin. Matsalar ta yi girma. To sai aka fara kawo shawarwari. Sai suka ce in sun zo mu gaya musu cewa masihirci ne. Sai ce wannan ba ta shiga, don mun san masu sihiri, mun san alamun, mun san abubuwan da suke, Muhammadu bai kama da su ba. To mu ce mai majanun. Ya ce ina, ai da ganin Muhammadu ka ji magana shi ka san ba mahaukaci ne ba. Ce to mu ce mai sha'ir. Ce a ai abin da ke bai kama da mi ba, bai kama da shi'ir ba, ai mu Larabawa ne, fusaha, bulaga, mun san duk auzan da komai na waƙa. Saka wani Muhammadu yake ba waƙa ba ce ba. Ce to mu ce mai kahin. Ce a ai bai kama da kuhan ba. To shi yasa shi su ne me kahin, boka, bai kama da bokaye ba. Shi zama ga Qur'an duk Allah ya kore me, ya kore manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa'annan abubuwa din. Allah ya ce mi akan sihir, wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan aw ta wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Ya koyi mai sihiri, ya ce mi
ولا بقول كاهن. ولا بقول كاهن.
A sihiri. Yana alarmomi ya kore mai hauka, ya ce mimi wa ma sahibukum bi majnun. To duk sai Allah ya kore mai wa'annan abubuwa din. To da ƙarshe dai sai aka rasa shawarar da za a ɗauka. Sai shi Walid bin Mughira ya ce wannan abubuwan da kuka faɗa kowane ɗaya idan muka ɗauka, wallahi mutane za su gane cewa sharri muka yi mai, ƙarya ce, don ba haka yake ba. Amma dai da babu ƙara ba daɗi. Tun da dai babu wata ƙofa da za mu shiga ta gaskiya mu ɓata al'amarin shi, to ba mu ƙyale shi. Mu koma ga maganar mu ta farko, mu ce mami, mu ce mai sahir. Ya za mu yi mu alaƙanta shi da sahir? Ce sai mu ce mutane ba ku ga yana rabawa tsakanin mahaifi da ɗa ba, yana ba tsakanin mata da miji, tsakanin me ɗan uwa da ɗan uwa. Wannan kuma aiki ne na me?
Na masu sihiri. Ce to in muka yi amfani da wannan logic din, tana yiwa mutane su yadda da abin da muke faɗa. Shi kenan sai hall ya ɗauka ce ya yayi, sai aka yi ijma'i, aka rubuta circular, sai kowace kabila ta ba da wakili, hanyoyin da ake shigowa Makka da kuma matattara ta mutane ta wurare duka, sai aka aje wa'annan mutanen da wakilai, wanda in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, duk wanda ya zo bako sai ce mai to hattara da ce me yake faruwa, ce akwai wani mai sihiri wurin. To haka aka yi kuwa, duk wanda ya zo sai an isa mai da wannan saƙon ta wata hanya. Amma da yake Bahaushe ya ce Allah ba a zalimin kowa ne ba, to sai kasance kamar su ne Ministry of Information, dukkan hai manzo Allah ya isar da sako, sun isar da sako da ya kamata a isar. Sai kowa ya koma garin su yana ba labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi kenan sai aka yi baya ba zani, suka ce to harka ta lalace, maimakon fata mai suna yanzu mun kai sunan shi inda mi ba, inda bai kai ba. Haka al'amarin Allah yake. Daidai wannan gabar ya kamata mu tsaya, domin wani abun da ya kawo wani sifofinsa su ne abubuwan da za mu sifantu da su, wala da za mu zauna lafiya, kuma da za mu samu rabauta. Da ƙarshe ina so in yi mana tunatarwa. Na yi wannan magana sau biyu a karatun Turmizi da muke ranar Asabar masallacin GT akan abin da ya shafi canjin kuɗi. Ƙa'idar rayuwa shine faɗin da ya fi ƙarfinka ka maida shi wasa. Suka ba wai muna goyon bayan a yi canjin kuɗi ba ne ba, amma ko mun ce ka a yi, ana fasa? Ba a fasa. To abu na farko dai muna gode ma Allah maɗaukin sarki wanda ya karɓa kukanmu, ya ga damuwanmu, ya ga halin da za mu shiga na dakatar da amsar tsofaffin kuɗi da ake cewa jibi Talata ƙarshen wannan watan na ɗaya. Allah ya karɓa addu'a bayansa, ya tausaya musu, an ɗaga lokaci ko zuwa kwana 10. Muna gode ma Allah akan wannan. Sannan muna gode ma duk wanda suka yi ƙoƙarin sa baki domin wannan ya tabbata. Su ma wanda suka yi muna gode musu, Allah saka musu da alkhairi. Amma ba nan gizo yake saƙawa. Abu na farko, mu talakawa wajibi ne mu yi amfani da wannan damar ta hanyar buɗe account, ta hanyar sanin yadda ake yin abubuwa na transfer da sauransu. Domin abu ne da ya zama ma dole ba yadda ka iya, to ka haƙura ka bi shi a haka. Su kuma gwamnati su ji tsoron Allah, su ƙara ɗaukar casual ma'aikata, Central Bank a tura ma'aikata aƙalla kowace ƙaramar hukuma na ƙasar nan baki ɗaya ɗauki ma'aikata na casual mutum 5 daga Central Bank, a ba su map na wannan local government ɗin, kowa a ba shi inda ya kamata ya je ya aiki, a yi musu training, su je su wayar da kan mutane akan wannan tsarin, sannan kuma su koya masu yadda za su buɗa musu account, su koya musu yadda za su riƙa yin transfer da sauran mu'amala da waɗannan abubuwan. Abun da yake da muhimmanci bayan wannan shine a samar da network na haƙiƙa. Magana ta gaskiya, ba network Najeriya ko cikin birane, balantana ƙauye. Tun ƙarfe 2 nake son in transfer ɗin kuɗi daga wani banki in tura ma wani a Gwaranyo a bankin da nake da shi, har ƙarfe 5 ba network a cikin garin Sokoto. Ina ga wanda yake Gwaranyo, ina ga wanda yake ƙauyen Gwaranyo, ina ga wanda yake cikin ruga, shi ya zai tuka? Magana ta gaskiya, har yau akwai sauran rina a kaba. Magana ta gaskiya, wannan tsarin da ake so a zo gun shi, ba mu kai wannan ci gaban ba. Mu da ba mu tsayayyen service da network, ya za mu koma digital abubuwa? Ba zai yi ba. Ba wutar lantarki, ba harkar ilimi, ba harkar lafiya, ba hanyoyi, ba tsaro. Duk wannan abubuwa su ne fundamental human right, abubuwan da ɗan adam baya iya rayuwa sai da su. Babu wanda muke da, sai ce wai digital za mu koma. Daga gaskiya mun yi zuƙu.
Ko ba haka ba? Ya mutum ne bai iya alamtara ba ya ɗauko suratul tauba. Ka san daga can wasa matsala za ta faru. So amma dai babban al'amari shine mu kuma talakan Najeriya muna da matsala. Ba mu girmama manya, ba mu yi musu fatan alkhairi, ba mu yi ƙasa addu'a ta gari, ba mu shugabanni addu'a ta gari. Eh? Babu tarbiyya. Wannan ita ce babban matsalar mu. Ina yawan faɗa, matsayin shugaban ƙasa a ƙasa ko matsayin gwamna a jiha kamar direba ne. Kun shiga mota bus mai ɗaukar mutum 50 daga Sokoto zuwa Kano. Direba na sai nuna muku rashin ɗabi'a ta gari, sai kunna taba ya sha, ba ku son taba, sai sanya kiɗe-kiɗe, sai ya janyo mace gaban shi suna hira har yana taɓa ta. Za ku ji daɗi? To amma sai rabin kusa kun kai, amma direban nan wala ɗan iska ne, mutumin banza ne, Allah ya sa ya makanci, Allah ya sa motar nan ta faɗi. Idan ya makance da Allah, me zai faru? Shi kadai zai halaka? To wannan shine matsayin shugaba. Duk yadda shugaba kake ganin ya lalace, kake ganin shi azzalumi, kake ganin shi bai ayi abin da bai dace ba, in kai mai mummunan addu'a fa kana ƙara sa kanka haɗari ne. Domin tana yawa motar nan ta faɗa, direba nan ya hita, ko ku yi mi? Ku halaka. Duk musibar da za ta zo ma ƙasa ta talauci, ta rashin tsaro, ta takura, kafin gwamna ko shugaban ƙasa ya ji 0.1 a jikin shi, kai ka ji 50%. Haka ne ko haka ba ne ba? Gaba ko? To saboda haka wallahi sai mun koma muna kishin ƙasanmu, muna kishin shugabanninmu, musu addu'a ta alkhairi. In ba haka nan ba, wallahi kullum matsala ƙasa za ta shiga, kuma mu ne abin zai ƙare a kanmu. Saka mu dawo cikin hayyacinmu, mu dawo cikin tunaninmu. Ka daina kallon fati kaza ko mai gida kaza ko bai kyauta mana ba. Wanda ya ce ana yin adalci a Najeriya, amma muna fatan su gyaru ne ko su ƙara lalacewa? To addu'a kirki za mu su ko ta banza? Ta kirki za mu yi musu. Suka wannan shine babban matsala. Allah madaukakin sarki ya ƙara nuna musu abin da yake daidai, abin da zai amfane mu, zai kawo mu ƙasa zaman lafiya, mu ma ya sa mu gyara halayenmu, ya ba mu arziki mai amfani, ya zauna da mu lafiya, ya yi mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.